Da Bola Ahmed Tinubu zai yi akan maganar takaddun makaranta, to gado ya yi a gurin Buhari.
Zazzafar muhawara ta sake kunno kai game da takardun karatun shugaban Najeriya Bola Tinubu, bayan hukumar zaɓen Najeriya INEC ta sanar da kammala ɗora bayanan 'yan takarar shugaban ƙasa da mataimakansu na zaɓen 2027. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa cikin takardun karatun da INEC ta wallafa, ba ga wata shaidar kammala karatun sakandare ta Tinubu ba. 'Yan adawa irin su Comrade Muhammad Ɗan Auta na jam'iyyar PDP na cewa Tinubun gado ya yi daga shugaban da ya gaje buzunsa.
Duk abin da Bola Ahmed Tinubu zai yi akan maganar takaddun makaranta, to gado ya yi a gurin Buhari. Aka ce da na gaba ake gane zurfin ruwa. In ka taka doka a taka ka, ita doka bata san girma ba, bata san shekaru ba, bata san mukami ba, sama take da ka, kuma ita take jan ragamar tafiya daidai, kuma ita take tafiyar da kowanne irin shugabanci na adalci in kai ai maka. Amma in har za a yi selective akan hukunci, in za a yi selective akan kowanne irin kuka da ake yi, to ina so ka tabbatar da cewa ba da za a zauna lafiya, ba da za a tafi daidai, ba da za a yi korafi ya aiki, ba da za a nuna wani ya yi kyau wani kuma bai kyau ba, tunda a haka ake son a tafi a ta tafiya a Najeriya. Da haka Bola Ahmed Tinubu ya gada ne, ya ga an yi ne, ya san an wuce ne, duk abin da za a faɗa a yanzu an faɗa akan shugaban da ya gada ba ta yi amfani ba.
Sai dai ga 'yan jam'iyyar APC mai mulki, mutane irin su Alhajiji na Goda, wannan sabon babin siyasar da aka buɗe ƙoƙari ne da ake yi na neman a cire sunan shugaba Tinubu daga jerin 'yan takarar zaɓen 2027 da ba zai yi tasiri ba.
In ba adawa ba ya aka yi gwamna, in ba adawa ba ya aka yi sanata, in ba adawa ba ya aka yi shugaban ƙasa? Ka rabu da wa'annan mutanen, har abada ba za su daina adawa ba, ba za su daina kiyayya ba, ba za su daina hamayya ba. Mai girma kuma Asiwaju Bola Ahmadu Tinubu ya sha tabara, ya sha yasin, ya sha rigakafin alatsi ne. Ya za a yi aje dan hassada da bakin ciki a tikun nan shi yake faɗa arewacin Najeriya an faɗi munanan kalmomi da ya faɗa a baya, wa zai zaɓe shi? Ko shi Kwankwaso da yake cewa an Kano Fes ake nema a zaɓe shi, an ki a zaɓe shi, ba za a zaɓe shi ba, Omogologo ɗin za mu zaɓa. Idan shi ma ƙauna Allah yake, ƙauna al'umma yake, ya zai ɗauko mana wanda zai ce zai je kinan man da Kanu? Mun ki mu zaɓe su, ba mu zaɓe su ba, Tinubu za mu zaɓa.
To amma ko me sabuwar dokar zaɓen Najeriya ta tanada game da takardun karatun 'yan takarar da ke neman tsayawa takara, musamman ga kujerun shugabanci a ƙasar? Wannan ita ce tambayar da muka nemi amsarta daga Barista Garba Abubakar Hadeja, lauya a Najeriya.
A tsari na harkar zaɓe, hukumar zaɓe ba ta da ikon da za ta kalubalanci abin da jam'iyyu suka gabatar mata. In ta yi haka, kamar ta shiga cikin harkar tafikar da jam'iyya ne, wanda a doka an haramta mata. Illa ya kawo wanda yake da korafi sai dai je kotu ya buɗe korafinsa, in ya iya kawo hujjoji da ya kamata a ture ko a gyara ko a karɓa, kotu ta saurare shi. Shi ma har sai in ya kasance a jam'iyyarsa ɗaya. Yanzu in maganar kalubalanta takardu ne kuma, sai an yi primary election da shi, zaɓen fidda gwani da shi, shi ne yake da damar da zai je kai ya kalubalanci irin wannan abu na rahin sahihancin takarda. Amma in dai har aka zo wannan gaba ta babban zaɓe, gaskiya babu wata kariya a shari'a da aka ba mutum, sai dai ko gaba inda an sake gyara dokar.
Ko a zaɓen 2023 ma, 'yan jam'iyyun adawa irin su PDP da Labour Party sun garzaya kotuna suna kalubalantar cancantar Bola Tinubu, ciki har da batun takardun karatunsa, bayan da ta ce ba a gabatar da isassun hujjoji da za su tabbatar da zarge-zargen da kuma a soke nasarar da INEC ta ayyana wa Tinubu a zaɓen na 2023 ba. DW Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.